Don tana za a gane cewa shi munafuki ne ma tukunna. Kwanakin baya ya fito ya yi ta zagin Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Bauchi.
Baka da mutunci, Malam Idris Abdulaziz. Shekarunka ba su yi maka amfani ba, sun zama na banza. Shekarunka ba su da amfani. Ba su yi baka da hankali, ba su tsinana maka komai ba shekarunka. Ba su gadar maka da tunani ko hankali ko sanin ya kamata ba.
Tukunna ma wannan Hassan Hotoron fa ba ɗan Najeriya ba ne. Asali ma ya kamata a buga protest akan sai koma ƙasarsa tukunna, don fitina yake haifarwa a Najeriya. Na uku shine Sheikh, ko kuma ce Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Magana ta gaskiya guda ɗaya ne. Cikin da'awarsa akwai hayaniya da yawa. Ba wai bashi da ilimi ba ne.
'Yan Kala Kato suna da feji kala-kala, ga suna a Facebook, ga suna a WhatsApp, ga suna a unguwanni, a gararruka, a ƙauyuka. Baka taɓa cewa gwamnati ta hana su wa'azi ba, sai da kai zindiki ne, ko kai zindiki ne.
Ayi huɗu ba awa 1.5, babu ayar Qur'ani, babu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko guda ɗaya.
Na farko, wanda suke kai shi inda bai sani ba shi ne suke gabansa. Daga yayi magana ka daga an ce na'am, sai ya ji caji.
In kai ɗan maganin gargajiya ba hana ka wa'azi ba, ai malamin addini ko ba za a hana shi wa'azi ba.
To, usulubin da'awa yana da matsala a kanta. Ba wai ilimi ba shi, amma yana zai da sako bai iya ba. Ya gyara, har ga Allah ya gyara.
Duk wanda ya taɓa ka shikenan, sai ka ɗauki huɗubar Juma'a, ka ɗauki addinin Allah ka mai da shi cikin personal issue ɗinka.
Shin ka karanta littafan 'yan ɗarika Tijjaniya? Ka karanta Al-Yaqutatul Farida? Ka karanta abubuwan da suke cikin littafin Al-Yaqutatul Farida? Baka karanta ba, kai jahili ne. To je ka karanta.
Malam, mu muna giya maka gaskiya, don yanzu na sani ku hau za ku ga yanzu dan magana ne sai ya hau zai mai raddi kai oho. Shi wai kowa yi magana sai ya masa raddi, baya shiru.
Yana cewa dakta zai fito masa raddi, ya san za to kai waye man ant mai ga maganin gargajiya? Wallahi larura ne, larura ne yasa muke kula irin.
Shi kowa sai ya yi maganarsa, kowa sai ya taɓa shi. Ba haka ba da haka za a fahimce ka ba. Kwanakin baya ba ne na gani ba, ya yi ƙasar, ya yi magana, ya yi magana har ya gaji akan Prof Malam Isa Ali Pantami. Ƙararrafa za ka fito a social media don kana so a fahimce ka yi ta faɗan wani abin da ya faru tsakaninka da wani, wannan da'awa ce?
Ka nemi gidan talabijin mana, ka je ka nemi gidan rediyo, ka tambaye su nawa za su sayar maka da awa ɗaya. Kai in awa 10 kake nema, ka je gidan rediyo ka sai awa 10, ka je kai wannan tatsuniyar da labarin da kake yi.
Kuka yi imani da laushi, ba ku yi imani da zafi ba. Alhali duk Qur'anin ya zo da su, ya zo da taushin, ya zo da zafin. Me yasa kuke ambata mutane wajen taushin? Kowane munafiki ya iya ya haddace wannan aya, har dan comedy, faqula lahu qawlan layyin. Dan comedy ma da ya zo haka ya faɗa. Dan TikTok shi ma wani ayan ya haddace ta.